Assalamu alaikum masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa da kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmawar kuma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a cikin shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Juma'a 28 ga watan Rajab shekara ta 1445 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 9 ga watan Fabrairu shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a cikin shirin na Najeriya a Yau, ko kwamitin ministoci na samar da abinci zai yi nasarar kawar da yunwa a Najeriya? Wannan shine batun da za mu duba, ko kwamitin ministoci na samar da abinci zai yi nasarar kawar da yunwa a Najeriya. A ɗakin gabatar da shirye-shiryen, kamar yadda kuke kallon da saurare, tare muke da baƙi biyu waɗanda za mu gabatar da shirin tare da su. Akwai Honorable Salisu Abdullahi, ɗan siyasa da kuma sharhi da nazari akan harkokin da suka shafi siyasa, wato Abdullahi Asbawa kenan. Akwai kuma Muhammad Abdulsalam Fantami, mai rajin ci gaban matasa da kuma fafutukar kawo ci gaba a Najeriya. Muna muku barka da kasancewa tare da mu.
Yawwa, sannun mu.
To madalla, batun kamar yadda muka ambata, ko kwamitin ministoci na samar da abinci zai yi nasarar kawar da yunwa a Najeriya? Batun kenan, za mu kuma karanto matashi shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu.
Sanin kowa ne tambayar masu tambaya game da batun nan na cin hanci da rashawa. An san ta daɗe tana yi wa 'yan jaridu kuri da shinge, musamman da gwamnatin ƙasar ke kirkiran hukumomi daban-daban don daƙile cin hanci da rashawa. A wani hannun ma zargi ya da baibayi cewar wasu jami'an hukumomin ne ake dama ka da badagalar da su, wasu sun tsallake ƙasar saboda gudun bincike, kai wasu ma na gaban kuliya. To ire-iren waɗannan tarin kusullufi kusullufi na tambayoyi shine ɗan ƙasa yake so ya sani menene makomar dukiyar ƙasa a hannun 'yan wawa da wawuso. Kuma waɗannan hukumomi da ake ƙirƙirar su, shin ƙirƙirar tasu ya haifar da ɗa mai ido? An zo daidai gabar da talaka yana so a ɗora a faifai ya ga riba ya ga tasgaro ya kuma ga rawar da gwamnati za ta taka idan aka samu mai badakala a masa kamun kazar koko. Shi yasa shirin Cinnaka zai rinka zuwa muku wa tashoshin Rediyo Vision, wanda masana sanin fashin baki za su yi hannun jinkar furcin yin irabi fajja fajja wurin da zaren ya tsinke a kira tsohuwar kadin abawa dan zaren audigar a murza shi a mazari. Shirin Cinnaka shiri ne da masu fashin bakin suke da makudan hujjoji na faɗa dan gyara da ɗinke baraka. A sabon shirinmu na Cinnaka na jihohi bakwai da Rediyo Vision yake da su gami da tashar talabijin na barin wata sha kallo. Cikin shirin Cinnaka mun gadi na nan, Abubakar Matazu na nan, Zubairu Abdurrauf na nan, ga Nasir Zaharaddin na nan, Mama Ishaq Shema na nan, Nasir Gwangwazo kana da ɗungurin gumma ɗin jim Umar Faruk Musa. Shirin Cinnaka mai kirarin baka san na gida ba za ji mu a cikin tashoshinmu na Bijin, Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Gombe da babban birnin tarayya Abuja. Kana a ji a ganmu a farin wata sha kallo.
Madalla, matashin shirin na cewa shugaban kasa Bola Tinubu ya bayar da umarnin fito da kayayyakin abinci daga rumbunan da ke sassa daban-daban na ƙasar nan domin rage matsin da talaka ke fuskanta a halin yanzu, musamman ma matsalar hauhawar farashin kayayyakin abinci da ake ci gaba da fuskanta. Ministan yaɗa labarai na Najeriya Muhammad Idris ya bayyana hakan ga manema labarai a fadar gwamnati jim kaɗan bayan taron gaggawa kan halin kunci da wato da tsaduwar rayuwa, musamman tashin farashin abinci da ake ci gaba da fuskanta cikin ƙasar nan. A cewar ministan, gwamnati za ta fitar da ton 42,000 na abinci daga rumbunan ma'aikatar noma ta tarayya. Ma'aikatar harkokin noma na da masara da gero da nau'in gari a rumbunan ajiyarta da ke sassan Najeriya domin raba wa 'yan ƙasar nan ba da jimawa ba, a cewar ministan na watsa labarai na Najeriya. Ya ƙara da cewa gwamnati ta ji labarin cewa wasu kamfanonin sarrafa shinkafa a Najeriya na da tarin shinkafa da suka taskance, don haka gwamnati ta yi magana da su sun kuma amince za su fito da ton 60,000 a sai wa 'yan Najeriya domin samu sauƙin rayuwa. Nan gaba kaɗan, wato ministan ya ce idan kuma ta kama za a shigo da abinci daga ƙasashen waje don magance matsalar tsadar abinci da ake fama da ita a Najeriya. Ministan ya gargaɗi 'yan kasuwa masu ɗabi'ar ɓoye kayan abinci alhalin talakan ƙasar na cikin matsi. Yana mai umartar su da su buɗe shagunan su domin mutane su samu damar sayan abincin a kan farashi mai rahusa.
Da dai shugaban ƙasa ya kafa kwamitin ministoci da ya ɗora wa alhakin biyo hanyoyin da za a bi domin a samu sauƙin halin da ake ciki a Najeriya. Idan za a iya tunawa, a baya bayan an samu zanga-zanga a jihohin Neja, Kano, Ekiti da jihar Lagos saboda tsadar rayuwa, musamman tsadar kayayyakin abinci da ake fuskanta a ƙasar nan. To ne ita ce matashiyar shirin. Batun kuma ko kwamitin ministoci na samar da abinci zai yi nasarar kawar da yunwa a Najeriya. Wannan shine batun, kuma zan je ga Malam Salisu Abdullahi Yasfawa don jin ko shi yake kallon wannan batu. Malam Abdullahi Yasfawa, shugaban ƙasa a wannan mako da ke shirin karewa ya kafa kwamitin da ya haɗo ministoci waɗanda ke da alhakin kula da tattalin arziki da samar da abinci su duba su ga hanyoyin da za a bi a ga an kawo wa talaka sauƙi na tsadar rayuwa, musamman hauhawar farashin kayayyaki da ake fuskanta a Najeriya. Sai dai wani albishir da aka ji ya fito daga ministan watsa labarai Malam Idris Muhammad Idris, ya ce gaba kaɗan gwamnati za ta fito da abinci ton 42,000 waɗanda za a raba wa 'yan Najeriya su samu sauƙin rayuwa. Wannan kwamiti wani aiki kake gani yake gaban shi a daidai lokacin da 'yan ƙasa ke ta kukan farashin kayayyakin abinci kusan kowane lokaci ninkawa yake ya ninka, a lokacin da mutane suke ta fafutukar abin da za su sa a bakin su?
Assalamu alaikum. Malam Sadiq, wannan al'amari mun yi barka da zuwan wannan shawari da shi mai girma shugaban ƙasa matakin da ya ɗauka. To amma sau da yawa babban matsalar da muke fuskanta a kai, rijiya ne za ta ba da ruwa, guga sai ta hana. To babban abin da yake gaban ainihin su kwamiti ɗin nan, na farko shine tsoron Allah. Na biyu, su ɗau matakin da ya dace kuma ba bacci, saboda ita yunwa ba ta san sai gobe ba. Kuma hankalin al'umma yana nan ya ɗaga, hankali tashi yake. Babban abin shine na farko su gaggauta magance ainihin farashi. Mutum ya tashi rana tsaka ya ce da abincinsa kaza ne, abin da ake saidawa jiya a naira 20,000 sai ka ji an ce 25,000. Ka riƙe naira 20,000 ka je kasuwa za ka sai wannan abun, sai a ce ma 25,000 ko 30, kuma ba ka da yanda kai. Ba a san ya ka samu wannan kuɗin ba. To ya kamata a ɗau mataki na gaggawa, a yi amfani da jami'an tsaro na farin kaya su bibiyan irin waɗannan mutane. Sannan wai me ya amfanin Consumer Protection Council, wannan hukuma mai kula da ainihin farashin kayayyaki na ƙasa? In dai ba su da amfani, to ya kamata gwamnati ma ta kawar da su.
Malam Abdulsalam, in zo gare ka, ana cikin wani matsi a Najeriya domin bayanai na nuna mutane suna kukan tsadar rayuwar da ake ci gaba da fuskanta, musamman daga farkon wannan wata na Fabrairu da muka shigo zuwa halin da ake ciki a yanzu. Kuma abu ne sananne yadda aka ga an fara zanga-zanga a wasu jihohin Najeriya don nuna damuwa da takaici akan halin kunci na tsadar rayuwa da al'ummar Najeriya ke fuskanta. Bayanai na nuna zanga-zanga da aka fara ita ta zaburar da shugaban ƙasa ya kafa wannan kwamiti na ministoci da aka ɗora mishi alhakin ya duba ya ga hanyoyin da za a samu sauƙi na tsadar abinci da ake fuskanta a Najeriya. Sai dai kamar yadda shi ministan watsa labarai ya faɗi, gwamnati ta tattauna da kamfanoni masu sarrafa shinkafa a Najeriya, sun kuma aminta za su fitar da shinkafa tun 60,000. Idan ka ɗora da tun 42,000 na kayan abinci da ita gwamnati za ta fitar a ɓangaren ta, kaga za a samu kusan tun 200,000 na abinci kenan. Idan wannan tun 200,000 na abinci ya samu aka fitar da shi a kasuwannin Najeriya, kai wani sauƙi kake hangen talakan Najeriya zai samu, kuma wani tsari za a bi a tabbatar da shinkafa nan da ta kai ga talaka ya same ta a sauƙi, ba kamar yadda shi Malam Abdullahi yake cewa ƙarshe za a iya fitar da abincin manyan 'yan kasuwa su saye, ƙarshe a koma gidan jiya, wato an yi ba a yi ba kenan?
To, assalamu alaikum masu sauraronmu da kallonmu. Wato abin da yake faruwa, idan har gwamnati ta san yadda za a yi a fito da abinci a ton misali 200,000. To, a tsari da ya kamata a yi na yadda talaka zai samu sauƙi, yawanci gwamnati ta sani. Gwamnati tana iya ba da umarni a yi, amma ƙila masu aiwatarwa sai su zo su juya abun. Misali yanzu akwai yawancin talakawan Najeriya ko kuma yawancin mutane masu hannu baka hannu ƙwarya, wanda sai ka samo yau gobe ka auni abinci.
To idan aka fito da abinci sai aka ce duk wanda ya ga dama ya zo ya saya, shine yake ba ma 'yan kasuwa dama. Wani sai ya zo ya sayi ton 20 ma, wani ya sayi ton 30. Idan ya saya sai ya je ya ɓoye. Idan aka ga babu abinci sai ya fito da shi sai ya sayar da tsada. To ya kamata ya zama akwai tsari na yadda sai da abincin yake, yadda kowane baligi magidanci, in dai ba wai wanda gidan shi ke da yawa ba, ai ba za ka ci shinkafa fiye da mudu 5 ba. Ko kuma ma in ma bisa ga yanayin da za a dubi mutum, kila sai a saida maka bai wuce ka sayi kamar mudu 2 ba ko mudu 3 duk a rana ko kuma duk a wani tsawon lokaci da ya kamata a ƙayyade. In ba a ƙayyade wannan ba kuma ba a yi mishi tsari ba, gwamnati tana da jan aiki a gabanta. Idan aka ƙayyade aka ce to mutane ga yawan abincin da ya kamata duk mai hannu baka hannu ƙwarya yau ya samu yau ya saya don a dafa yau, to ga irin yawan abincin da zai iya saya.
To amma Malam Abdulsalam, za a yi tsarin ta yadda misali za a sanar wa 'yan ƙasa ga inda za a samu abincin, don ƙila in abincin ya shiga kasuwa ai ba a san yadda farashin zai kasance ba ko?
Eh, ya kamata gwamnati ta buɗe wuraren da za a riƙa wasu cibiyoyi da za a riƙa sayan wannan abincin.
Wasu cibiyoyi kenan. Wannan abincin, eh.
Idan gwamnati ta kuskura ta miƙa wa 'yan kasuwa shi, to abu ya lalace. Ma'ana yanzu a kowane gunduma ko kuma kowane anguwa a samu kaman wurare guda biyu ko guda uku. Idan aka samu waɗannan wuraren, gwamnati ita ta san ya nawa ta sayo a hannun kamfanonin da suke da shi, sannan da wanda ta fito da shi. Idan aka ajiye ga yadda ta sayo ga kuma yadda za ta sayar, shi kenan kullum kuma ya zama ana sanarwa. Abu na biyu shine ya kamata mutane a sanar da su. Ka san akwai babban matsalar da 'yan Najeriya ke fama da shi.
Wace matsala ce?
Ita ce kishin ƙasa. Saboda yadda cin hanci da rashawa ya yi katutu a cikin harkokin gwamnati. Don haka wanda yake kan titi ko mai tuƙa mashin ko mai shainin takalmi, in ka ce mishi ya kishin ƙasa, ya ce wace ƙasar? Ce ƙasar da ma shi yana ganin ma babu ita. Ya ce sai ce maka wanda suke gwamnati, 'yan siyasa waɗanda muka zaɓe su da ministoci, su sun nuna kishin ƙasar ne? Saboda rashin kishin ƙasa da su ministoci da 'yan majalisu da sanatoci suke nunawa a lokuta daban-daban na abubuwa da yawa da suke faruwa, wanda sai mutum ya riƙe babbar kujera sai ka ji an ce ana tuhumarsa ya saci biliyoyin kuɗi. Kaga wannan ba yadda za ka yi ka sa talaka ya kishin ƙasa. To saboda wannan rashin kishin ƙasan, ɗan kasuwa ma sai ya zama bai da kishin ƙasa. Ko ka gaya masa ya kishin ƙasa, kar ya sayi abincin nan da yawa don kar mutane su shiga wahala, sai ya saya. To hukumar da take wayar da kai, ma'ana Nigerian Orientation Agency, da kuma kafofin watsa labarai da kuma shi ministan watsa labarai, sai an san yadda za a yi aka wayar da kan mutane wajen kishin ƙasa.
Malam Salisu Abdullahi Asfawa, in na zo gare ka, waɗannan abinci masu tarin yawa da gwamnati za ta fitar da shi ministan watsa labarai wa 'yan Najeriya albishir ya ce gaba kaɗan ba tare da ɓata lokaci ba za a fito da tun 42,000 na abinci da ya haɗa da masara da shinkafa har da gari ma ya ce, waɗanda suke rumbunan adana abinci a sassa daban-daban na Najeriya. Na ji wasu 'yan Najeriya suna cewa ko ba komai albishir ɗin zai sanya a zukatan 'yan Najeriya su samu sauƙi, su yi fatan gaba kaɗan za su samu abincin da sauƙi ba kamar yadda yake ci gaba da tashin goron zabi ba. To amma wani ƙalubale da na ji mutane suna batu shine kada a manta fa a lokacin corona an ba da abinci a raba wa mutane, amma aka rufe sai da aka yi ta fasa wurare da dama aka riƙa gano waɗannan abincin. Kuma gwamnati ta nanata ta sake Nana cewa ta ba da abinci a raba, su kuma 'yan ƙasa suka ce ba su gani ba. Sai daga bisani aka ga waɗannan abinci a wasu rumbunan adana abinci da aka adana a wasu wurare. Ta yaya gwamnati za ta tabbatar da cewa idan ta ba da abincin a raba ya kai ga talakan, ko za a yi wani tsari ne ta yadda za a samu masu ruwa da tsaki waɗanda za su riƙa kai wa gwamnati rahoto akan an ba mu ko ba a ba mu ba, in ma an ba mu ga adadin da aka ba mu, ta yadda gwamnatin za ta san cewa abin da ta bayar ya kai ga talaka waɗanda za su amfana da wannan abinci?
Assalamu alaikum. Malam Sadiq, babban abin da ya kamata a ce gwamnati ta sa a ranta in ana buƙatan wannan al'amari ya je ga hannun talaka. Na farko shine akwai tsari na gundumomi a ƙasar nan. Akwai tsari na local government, local government a ƙasar nan. Sannan kuma kusan babu talakan da ba shi da waya a hannunsa.
Waya. Akwai wanda ba su da waya, Malam Abdullahi ko?
Eh, akwai da dama talaka dai.
Sai dai ƙila ba za ƙila dai za a ce da wuya a samu gida Ko kuma a ce da wahala a sami babu waya.
Da dama cikin kashi 100 Yauwa, babu gidan da ba Ba za a rasa waya.
Eh, wani dai yana da shi ko wani bai da shi.
Ka fahimce ni ko?
Eh.
To wannan da za a bi tsarin nan. Ai 'yan kwanakin baya akwai tsari da aka yi na Trader Money. Trader Money za a zo ne za ka cika form nan da nan take da wayanka ne, da nambar wayanka za a generating wani code. Code ɗin nan take za ka ɗauka, za a yi maka text message ne a wayarka, kuma za ka kai ma mai POS ya converting ɗin shi zuwa kuɗi. An yi wannan a ƙasar nan mun gani. Sannan kwanan nan ba da jimawa ba, lokacin Disamba, shugaban ƙasa ya ba da umarnin za a ba da tallafi akan transportation, wanda kowa duk wanda ya je applying online Zai samu, kuma da ka kai slip ɗin nan an san cewa babu wani jayayya, za a baka wannan
zai samu. dama.
Daman ka shiga wannan motar. To tun da dai Allah ya sa na farko su waɗannan kwamiti su zauna su allocating kowane local government adadi kaza ne za a kai kowane local government, ko kuma kowace ward adadi kaza ne za a kai.
Ga abin da za a ba su.
So in aka tsara, sannan a ba da dama waɗannan masu unguwannin nan, waɗannan ciyamomi na jam'iyyoyin nan, waɗannan ainihin sarakunan nan da kuma ainihin su jami'an farin kaya. Sannan ku wato 'yan jarida, aiki ne yake gabanku. Sannan muna son mu yi amfani da wannan dama, shi mai girma shugaban ƙasa ya ba 'yan Najeriya dama su ma su zama masu sa ido. Saboda abubuwan da yake faruwa sau da yawa ko in kula ne, kuma rashin ba da dama da kuma barazana da wasu 'yan kwamiti za su yi ma wasu, saboda za a kafa kwamiti. Kwamiti ta san menene umarnin da aka bata. Amma ƙarshe tun da dai in aka zo aka ce to tun da dai ya kasance haka, to kai ɗan kwamiti ku ja buhuna goma goma. Eh? Duk wanda aka sa shi ciki yana da ruwa da tsaki a ciki, sai a nemi a bashi cin hanci.
Daga nan an fara samun matsala kenan.
Daga nan kaga an soma samun matsala. To a ba da dama ga shi talakan da ma ba shi cikin kwamiti ɗin, yana da dama zai yi recording ɗin abin da waɗannan suke yi. Ko da a bayyane ne, ko da an samu daman nan a ɓoye, za a tura wata platform a riƙa tura wannan saƙon akan ga irin abubuwan da waɗannan suka kitsa, ga irin zaman da suke yi. Ya kasance dai talaka shi ma ya zama mai ɗauko sirrin ɓoye ya tura wa gwamnati, musamman ita wanda ta ba da umarnin nan. Kaga zai kasance su kwamiti su ma da waɗanda suke bibiyansu, amma ba su san su ba. Ko ba haka ba ne? To ko ba komai za su yi, in ba su yi don Allah ba, za su yi domin wannan daman kujeransu ne.
To madalla malam.
Kuma ya kasance akwai hukunci wanda duk wanda aka kama, ko shi waye ko ɗan waye, ya kasance akwai hukunci nan take da za a ɗauka mataki a kai, in dai har ana son wannan dama ya kai ga talaka.
Malam Muhammad Abdulsalam, wani abu da yake da muhimmanci a game da waɗannan abinci da gwamnatin tarayya za ta fitar da shi don a raba wa 'yan Najeriya a rage musu tsadar rayuwa, musamman tsadar kayan abinci da ake fuskanta. Na ji wasu 'yan Najeriya musamman daga yankin arewacin ƙasar nan suna cewa idan za a raba abincin nan, gwamnati za ta yi la'akari da yawan al'ummar jihohi ne, ko ko za a raba kuɗin irin tallafin da aka bayar na rage raɗaɗin janye tallafin man fetur biliyan 5-5 da aka ce an baiwa jihohi, wanda shi ma ya jawo cece-kuce da ake ganin jihohi irin su Kano da Katsina da Lagos da suke da tarin jama'a, idan aka kwatanta da irin su Bayelsa ko Ekiti, kamar za a samu tazara mai yawa. Kai idan aka zo rabon, akwai buƙatar gwamnati ta duba yawan al'ummar jihohi ko ko a ce kowace jiha an ba ta ton 5-5 misali, maimakon a ce an duba yawan da al'umma suke da shi a irin wannan jihohi?
Wato, akramakallahu, idan aka ce wai kowane jiha a yi musu kuɗin goro, to ba a yi adalci ba ko kaɗan. Ko kaɗan ba a yi adalci ba. Ya kamata jihar da take da yawan jama'a, gwargwadon yawan jama'ar ku, gwargwadon yawan abincin da za a bayar. Saboda kowane mutum ai zai ci abinci, ko kuma wanda ka je ka ba su abincin da yawa kuma babu mutane da yawa da za su ci abincin, so ake a yi asaran abincin ko so ake a je a ajiye shi ba a amfani da shi? Ya kamata kowace jiha gwargwadon yawan mutanenta, gwargwadon yawan abincin da za a bayar. Kowace ƙaramar hukuma gwargwadon yawan mutanenta, gwargwadon yawan abincin da za a bayar. Kowace gunduma gwargwadon yawan mutanenta, gwargwadon yawan abincin da za a bayar. Kowane mai anguwa gwargwadon yawan mutanensa, Gwargwadon yawan abincin da za a tura waɗannan anguwannin. Idan aka yi haka, babban matsalar mu a Najeriyance shine yanzu wannan tsarin sai an je an duba hukumar da take ƙidaya na ƙasa. Ya kamata suna da wannan record ɗin, kowace jiha, kowace ƙaramar hukuma, kowace gunduma, kowace anguwa. Idan akwai wannan record ɗin, sai a je a yi amfani da shi. Idan ma babu wannan record ɗin, akwai na jihohi. Kowace jiha an san yawan mutanenta, sai a bata abinci. Sannan su kuma gwamnoni a jihohi, dole ko da sa ido ko da kallo a ido, ka san wannan anguwar ta fi wannan anguwar yawan mutane. In ka je ka ba da abinci mai yawa a inda babu mutane, to ka ba ma 'yan kasuwa dama su je wannan wurin, abincin da ya saura su saya, su je su ɓoye, su sa farashi ya yi sama. Sannan abincin, tunda an ce rabawa za a yi, ba sayarwa za a yi ba, muna son gwamnati ta san cewa a yanzu an wuce zaɓe. Ba sai ɗan jam'iyyarka ko wanda ba ɗan jam'iyyarka ba wanda za a bawa. Mai hankali, mai ilimi, wanda ya san me yake yi, in ya zama shugaba, yakan mai da maƙiyinsa ya zama abokinsa. Mahaukaci, jahili, idan ya zama shugaba, yakan mai da masoyinsa ya zama maƙiyinsa. Muna jawo hankalin gwamnati a nan su gwada mana su da suke cikin gwamnati su masu hankali ne, masu ilimi, ko kuma saɓanin haka suke.
To madalla, masu kallon da saurare, kada a sha'afa, shirin Najeriya a Yau ke zuwa muku. Muna duba ko kwamitin ministoci na samar da abinci zai nasarar kawar da yunwa a Najeriya. Batun kenan da muke dubawa. Kuna jin mu tare da bakin namu, Malam Salisu Abdullahi Asfawa da kuma Muhammad Abdulsalam Pantami. Za mu shakata, idan mun dawo zan sake koma ga Asfawa, daga bisani kuma za mu ji ra'ayin masu sauraron, da fatan za a dakace mu.
Sanin kowa ne, tambayar masu tambaya game da batun nan na cin hanci da rashawa. An san ta daɗe tana yi wa 'yan jaridu kuri da shinge, musamman da gwamnatin ƙasar ke kirkiran hukumomi daban-daban don daƙile cin hanci da rashawa. A wani hannun ma zargi ya da baibayi cewar wasu jami'an hukumomin ne ake dama ka da badagalar da su, wasu sun tsallake ƙasar saboda gudun bincike, kai wasu ma na gaban kuliya. To ire-iren waɗannan tarin kusullufi kusullufi na tambayoyi shine ɗan ƙasa yake so ya sani menene makomar dukiyar ƙasa a hannun 'yan wawa da wawuso, kuma waɗannan hukumomi da ake ƙirƙirar su, shin ƙirƙirar tasu ya haifar da ɗa mai ido? An zo daidai gabar da talaka yana so a ɗora a faifai, ya ga riba, ya ga tasgaro, ya kuma ga rawar da gwamnati za ta taka idan aka samu mai badakala a masa kamun kazar koko. Shi yasa shirin Cinnaka zai rinka zuwa muku wa tashoshin Rediyo Vision, wanda masana sanin fashin baki za su yi hannun jinkar furcin yin irabi fajja fajja wurin da zaren ya tsinke, a kira tsohuwar kadin abawa dan zaren audigar a murza shi a mazari. Shirin Cinnaka shiri ne da masu fashin bakin suke da makudan hujjoji na faɗa dan gyara da ɗinke baraka. A sabon shirinmu na Cinnaka na jihohi bakwai da Rediyo Vision yake da su, gami da tashar talabijin na Farin Wata sha kallo. Cikin shirin Cinnaka, Mun Gadi na nan, Abubakar Matazu na nan, Zubairu Abdurrauf na nan, ga Nasir Zaharaddin na nan, Mama Ishaq Shema na nan, Nasir Gwangwazo, kana da ɗungurin gumma ɗin jim Umar Faruk Musa. Shirin Cinnaka mai kirarin baka san na gida ba za ji mu a cikin tashoshinmu na Vision Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Gombe da babban birnin tarayya Abuja. Kana a ji a ganmu a Farin Wata sha kallo.
To madalla, barkamu da dawowa daga wannan shakatawar. A cikin shirin Najeriya a Yau na duba ko kwamitin ministoci na samar da abinci zai nasarar kawar da yunwa a Najeriya. Wannan shi ne batun da muke dubawa, kuma kuna jin mu tare da bakin namu, Honorable Abdullahi Asfawa, mai sharhi da nazari kan harkokin yau da kullum, da kuma Muhammad Abdulsalam Pantami. Asfawa, kafin buɗe layukan waya don jin ra'ayoyin masu saurare, an ji wani albishir na daban ko wani mataki da gwamnati ta ce idan ya kama za a ɗauka, wanda shi ministan watsa labarai da ke magana a madadin gwamnatin tarayya yake cewa idan halin da ake ciki ya kai ya kawo, to akwai yiwuwar gwamnatin tarayya ta shigo da abinci ma daga ƙasashen ƙetare, maimakon a ce za a yi ta jira zuwa lokaci kaza, lokaci kaza. Idan akwai buƙatar Najeriya ta tafi ƙasashen ƙetare ta shigo da abinci, za ta shigo da shi. Malam Salisu, na ji wasu 'yan Najeriya suna cewa ai ba magana shigo da abinci daga ƙetare ba, akwai buƙatar ma gwamnatin tarayya ta buɗe iyakokinta a riƙa shigo da abinci, saboda buhun shinkafar da a yanzu ake sayar da shi 60,000 ko 70,000, a baya lokacin da ake shigo da abinci Najeriya, lokacin da iyakoki ke buɗe, ai 7,000, 19,000, 9,000 ake sayar, wato 7,000 zuwa 12,000 zuwa 9,000 ake sayar da shi.
Saboda haka in dai gwamnatin da gaske take za ta tunkari matsalar tsadar abinci, akwai buƙatar a buɗe iyakoki a kuma shigo da abinci da shi ministan ya ce in ta kama za a buɗe, za a shigo da abinci daga ƙasashen ƙetare. Kai ya ka kalli wannan batu da shi ministan yake?
Assalamu alaikum. Ka sa na yi dariya. To yanzu bata kama ba ne?
To ai ba
Wai bata kama da a buɗe bodan ba ne?
Na'am.
Ta kama a buɗe boda. Tun da dai su 'yan ƙasan, manoman ƙasan da 'yan kasuwan ƙasan sun zama mazalunta waɗanda ba sa, wato babu wato tausayi ga al'umman ƙasa.
Eh, amma Malam Salisu.
Ka fahimce ni ko?
Malam Salisu, Malam Salisu,
To ya kamata na farko in ma gwamnati, tsaya, haƙuri Malam Salisu.
To madalla.
Ya kamata gwamnati tana sake wannan na rumbunta, sannan kuma tana buɗe boda.
Na'am.
In ma za ta sa ne tsawon wata 3 ne za ta buɗe boda ko wata 6 kafin ta sake rufewa, to a buɗe bodan nan.
Abinci ya shigo.
Abinci ya shigo. Wannan na rumbun nan da suka ɓoye dole su fito da shi. Sannan gwamnati, saboda wannan da gwamnati za ta ba ta tallafi, wallahi ba zai isa ba. Ba zai isa ba.
Tun 42,000.
Wallahi ba zai isa ba. Miliyan nawa muke? Miliyan 100 nawa muke? Yanzu mun fi ƙarfin miliyan 300. Duk faɗi ake. So saboda haka abin da ya kamata gwamnati ta sako wannan, wannan za ta soma ainihin saboda masu zari a fara danne su kafin a sako na boda. Ana sako na boda, dole 'yan kasuwa mahandama wanda suka ɓoye a rumbunansu dole su fito da shi. Ko ba gaskiya ba? Su fito da shi, dole su fito, dole uwan naƙi, dole su fito da shi idan gwamnati ta sako na boda. Amma a tabbatar ana da hukumomi, a tabbatar duk wani abin da za a ci a ƙasar nan ingantacce ne, a shigo da shi ta hanya mai kyau. In aka yi haka, to shine mafi a'ala. Kuma ba ai shi minista da yake faɗi ya san abin da mu muke fuskanta a abin nan a ƙauyukanmu. Ya tambayi direbobinsa ma.
Direbobi.
Eh, ya tambayi direbobinsa ko kuma ainihin leburorinsa ma, ko kuma ya kira ƙauyensu ya ji halin da ake ciki. Mudun shinkafa, mudun siga nawa ne? 1,000, kusan 3,000 yanzu mudun siga. Wai a ce kuma wai in ta kama? To ai bata kama, sai yaushe za ta kama?
To madalla, masu saurare suna da damar da za su kira su bayyana ra'ayoyinsu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Sadiq, barka da wannan lokaci.
Barka da kasancewa tare da mu.
Kana tare da Sadiq Saleh, ina kira daga Nasarawa.
To madalla, daga jihar Nasarawa, muna jin ka.
Ina wa Malam Saleh fatan alheri, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
To madalla.
Masha Allah, wato in ka duba shugabannin nan namu, yanayi da ake ɗaukan nan, kamar wasu lokaci ba sa ɗaukan abin da wato zai fitar da Najeriya daga cikin matsala ne. Wato bayanai ta cikin abincin nan, a buɗe rumbun abinci za ta taimaka ba wanda za ta taimaka ba, amma ba za ta kai mu ga mu fita daga cikin wannan wahalhalun ba. Kaga bayanin buɗe bodan nan yana daga gaba gaba wajen taimaka mana a Najeriya. Kaga ɓangaren dalar nan, na rantse da Allah, in ba an takawa dalar nan birki irin hawan jakin da yake wa naira ba, to fa duk wani wannan tallafin na ɗan kaɗan ne. Kaga ɓangaren man fetur ne a sauke ta, waɗannan hanyoyin in an buɗe su shi kenan za mu samu sauƙi. Ka gama ma talaka komai. Inda talaka duk yanda an so a yi, wallahi ba za a yi yanda talaka zai san eh gaskiya ya fita daga, ko kuma ya fita daga raɗaɗin nan malam. Dole gwamnati ta dawo waɗannan abubuwan uku a dube su da ido mai kyau, a saisaita su.
To madalla.
Sannan za a tashi lafiya.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka. Na san Malam Abdulsalam zai mana sharhi akan abubuwa guda biyu da shi ya yi magana a kai. Hello, da muke magana? Hello? To ina ganin wannan mai kiran zai sake kiran mu ko zai sami mu, ga alama bai ma san mun ɗauki wayar ba kenan. Hello, da muke magana? Hello? To mun rasa wannan kira. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Sadiq, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Tare kake da mijin suka ce na gudu maki.
To madalla, muna jin ka.
Baki, barkan ku da zuwa.
Madalla.
Yawwa, sannu.
Alhaji Sadiq, da ka kira ni mun yi wannan program ɗin da kai.
Kai da kanka?
Ƙwarai kuwa.
To fa.
Alhaji Sadiq, ba buɗe rumbunan abinci shine zai kawo sauƙin abinci ba. Ba na farin ciki da wannan abin. Ni dai a matsayina na mijin suka ce kuma a talakan talaka. Alhaji Sadiq, abubuwa guda uku. Na farko, inda gwamnati za ta yi haƙuri Ka bani ministan bunƙasa abinci a ƙasar nan, wata 3 na baka, ni zan bunƙasa abinci.
To a taƙaice, ko za ka ba mu ɗan hanyoyin da za ka bi ka bunƙasa, misali a ce ka yanzu haka shugaba Tinubu ya naɗa ka minista? Eh, muna jin ka.
Na farko, zan yi ƙoƙari in tabbatar da ministan tsaro da manya-manyan jami'an tsaro sun samar da tsaro a ƙasa a cikin sati 3. Na biyu, Alhaji Sadiq, zan buɗe wayannan dam-dam ɗin da ake noman rani. Alhaji Sadiq, babu jihar da ba a noman rani na abinci, Alhaji Sadiq. Na uku, zan yi ƙoƙari in samar da taki da maganin feshi akan farashi mai rahusa. Wannan shine, Alhaji Sadiq, kawai zai bunƙasa. Wai me ma yake kawo tsadar? Yana ƙarancin shi ne yake kawo tsadar. Alhaji Sadiq, ka je ka buga tan 140,000 ɗin da ake magana, kwata-kwata idan an cire bai kai buhu miliyan 60 ba ko miliyan 70 ba. Ka je ka buga wannan tan ɗin da nake gaya maka. Shin sun san yawan 'yan Najeriya kuwa? Alhaji Sadiq, su daina zama a cikin estate ko a cikin gidajen su su riƙa lissafin ɗan Najeriya, su shigo cikin anguwanni. Alhaji Sadiq, kai kawai in na ce maka ka je Sabon Isa Usai ka ɗauki ƙididdigar mutane, kila a garin Sabon Usai sai ka kama ƙididdiga ta mutum kusan 500,000 ko 600,000. A tsakanin, Alhaji Sadiq, mutanen nan su riƙa tunanin ɗan Najeriya yawan mu ya wuce abin da suke magana.
To madalla, muna godiya Malam Ibrahim.
Muna fatan Allah sa suna ji, Alhaji Sadiq, su ɗauki matakin da ya kamata. Ba ma wannan matakin ba mataki ne wanda ma zai ɗore ba. Shin idan abincin nasu ya ƙare kuma, Alhaji Sadiq, to ina za a samu wani a ci?
To Allah ya sauke, muna godiya Malam Ibrahim, da fatan masu kira za su mana afuwa, lokacin ya riga ya ƙure, ba mu da lokacin ɗaukar wani kira kuma na gaba. Malam Abdulsalam, ka ji ra'ayin masu kira na biyu. Mai kira na farko yana batun abubuwa guda uku da za a yi, babu makawa za a samu sauƙi: a buɗe iyakokin Najeriya, sannan gwamnati ta duba yadda dala take ci gaba da hawa akan kuɗin naira, sai kuma a duba batun janye tallafin man fetur da ita gwamnatin tarayya ta yi. Da za a duba waɗannan abubuwa a sassauta ko a maida su yadda suke, to abincin ma kusan za a riƙa ci ana watsa da shi kamar yadda kare yake cewa in gani a ƙasa. Kai me za ka ce kan ra'ayin mai kira na farko?
Wato hakikanin gaskiya, maganan dala yanzu, dan ka buɗe boda ka ce a shigo da abinci, in dala bata sauka ba, to in Allah yadda abincin ko an je a tsada za a siyo shi.
To me alaƙar da, to misali jihohi, ƙasashe makwabta ba za a iya nemo abinci daga wurinsu ba, ya nemo dala?
Eh to, ƙasashe makwabta ɗin ai suna kwatanta darajar kuɗinka da dala. Kuma dalar nan, gwamnan banki da minista na kuɗi da shi shugaban ƙasa, idan suna so su mai da dala ɗaya naira ɗaya, za su iya. Idan ana so a saukar da dala a daidaita ta da naira, in ana so a shigo da abinci. Amma ni a ra'ayina na talaka, buɗe rumbuna na gwamnati a fitar da abinci a raba shi kyauta ko a sayar da shi farashi mai araha, mun goyi bayan wannan. Amma maganar a buɗe boda, duk duniya ba tattalin arzikin ta ya bunƙasa da shigo da abubuwa daga ƙasar waje, musamman abubuwan da za ka iya yin su cikin sauƙi. Faɗin ƙasar Najeriya, muna da ƙasa ta noma wadatacciya. Akwai shinkafa da ake yi 'yar wata 3.
To amma matsalar tsaro za ta bari a noma shinkafar?
Eh?
Matsalar tsaro za ta bari a noma shinkafar?
Matsalar tsaron a ƙarƙashin waye take? A ƙarƙashin shugaban ƙasa take. Idan waɗanda suke aikin tsaro ba za su iya ba, su gusa, wanda za su iya su zo su yi. Amma wai dan a ce matsalar tsaro yanzu, dan matsalar tsaro sai a rinka shigo da abinci. Ina so kowa ya sani, shugaban ƙasa ya sani, Senate President ya sani, Speaker ya sani, ministan kuɗi ya sani, ministan noma ya sani, duk wani mai hannu da shuni ya sani, da kuma duk talaka da mai arzikin Najeriya ya sani. Duk lokacin da ka shigo da jirgin ruwa, lodin jirgin ruwa abinci guda ɗaya, ka shigo da lodin rashin aikin yi, ƙarin rashin aikin yi, da lodin talauci, da lodin wahala wa 'yan ƙasa. Saboda shigo da abun da za ka iya fidda shi ka sarrafa shi a ƙasarka, kana sa 'yan ƙasarka su samu rashin aikin yi, kana sa wannan abun ya zama zai ƙara tsada.
To me mafita don a samu maslaha ga halin da talaka yake ciki?
Mafita shine a samar da tsaro, a ba wa manoma da makiyaya dama su yi noma. Yanzu kai idan aka ce 'yan ƙasar nan suna noma, jihar Neja kaɗai, na sha faɗa, kilomita square 76,000 ne.
Na jihar Neja.
Jihar Neja kaɗai za ta iya ciyar da Najeriya da wasu ƙasashe in aka bunƙasa noma a wurin.
A iya jihar Neja.
A iya jihar Neja kaɗai. To shin ana so a riƙa shigo da abinci ne mutanenmu su zama cima zaune, su saba da ba aiki, Ba abun yi sai dai kawai a shigo da abinci a ci. Ai mun fi ƙarfin wannan.
To Allah ya sauƙi. S-Power, na zo gare ka, ga lokaci na ɗaga mana hannu. Ana cikin wannan yanayi na kukan tsadar abinci da kuma tsare-tsare ko shirye-shiryen ita gwamnatin tarayya na a ga an samo wa talaka sauƙi da sassauci na halin da ake ciki. Sai aka ji Femi Falana, ɗaya daga cikin manyan lauyoyi masu rajin kare haƙƙin bil'adama da suka shahara a Najeriya, ya kai ƙara gaban wata kotun tarayya da ke jihar Lagos da yake neman a mai fassara akan wasu dokoki da suka shafi farashi ko ƙayyade farashi a Najeriya. Kotun ta karɓi buƙatar shi Falana, ta kuma ce dole ne gwamnatin Najeriya cikin kwanaki 7 ta ƙayyade wa kayayyaki farashi. Abinci, man fetur, abubuwan da ake da buƙata na yau da kullum dole ya zamana an riga an sa musu farashi. Ba kamar yadda 'yan ƙasa suke ta kukan ka je ka sayi misali manja 500 yau, gobe ya koma 600, jibi 700, abu ya ta tafiya ba kai babu ƙafa. Kai kana ganin wannan umarni da kotu ta tarayya a Lagos ta baiwa gwamnatin tarayya na a sanya wa kayayyaki farashi da yadda talaka zai san ga yadda ake sayar da kaya a ko'ina zai kawo mafita ga yadda ake ciki?
To, na farko dai Allah ya saka wa Falana. Allah ya saka wa wannan babban lauyan nan Falana. Sannan kuma ina kira ga ainihin alkalai, musamman alkalin alkalai. Wannan hukunci da kotun Lagos ta yi, su ƙara jaddada ta wannan hukuncin ga ainihin kotuna na ƙasa. A tirsasa wa gwamnati ta yi wannan saboda Najeriya kenan. Ko ba haka? A tabbatar da cewa an ƙaddamar da wannan tsarin farashi na ainihin abinci, duk abin da za a saya da a shigo da shi a ƙasar nan, koko za a noma, ya kasance akwai farashin da za a saya ga manoma, koko akwai farashi da za a saya daga manufacturer, kuma ga yanda za a sayar da shi. A nan a unguwanka, Malam Sadiq, za ka je shago nan, madaran gwangwani za ka saye shi nan 450. Wannan zai ce ma 500, wannan zai ce ma 600, saboda son zuciya. To in gwamnati bata shigo a cikin wannan al'amarin ba, me kenan? Dole gwamnati ta shigo. Kuma dole in dai da wani doka ne da ya hana gwamnati wanda talaka bai sani ba, to ai ga dokan nan ta taso, za ta tursasa wa ita gwamnatin ta aiwatar da wannan. Ko ba haka ba ne? Yin haka, wannan dabara da shi wannan lauya ya yi, ya yi daidai, kuma muna tare da shi. Allah kuma ya ba mu nasara.
Amin summa amin.
Sannan kuma a gurguje, maganar da shi Pantami yake maganar, shi bai yarda da a shigo abinci ba. Yanzu fa muna situation da ƙasar nan take ciki, muna cikin food insecurity ne ko? Wato ainihin muna cikin menene, state of emergency a rashin abinci a ƙasa ne.
Amma an ce ba wai rashin abincin ba ne, tsada ne abincin.
Albishirinka, malam. Kana ji ko?
Eh, a gurguje saboda
A gurguje. Na farko akwai rashin abincin saboda wuraren da aka hana su noma saboda rashin tsaro yana nan. Akwai kuma wuraren da su suka samu dama suka yi noman, masu hannu da shuni sun ɓoye abincin. To ya kamata idan ana ƙoƙarin tsaron nan, shi yunwa ya san cewa sai an jima ne?
To Allah ya To Allah ya kawo mana.
Bai sani ba. Dole ne shi yasa za a kawo wannan emergency din a buɗe bodan nan, ba wai don ba a son 'yan ƙasan ba.
Malam Pantami, cikin minti 1, ban san ko akwai abin da za ku kulle mana da shi ba.
Abin da zan jawo hankalin gwamnati shine a duba nawa ake biyan ma'aikata Albashi, sannan nawa ne za a sai da abinci.
albashi.
Bai kamata salarinka ya zama abincin da za ka ci a wata ya kai kashi 20 cikin 100 na salarinka ba. A taƙaice, bai kamata mudun shinkafa ya wuce naira 100 ba.
Naira 100?
Eh.
A Najeriya?
A Najeriya.
Aiki ja kenan.
Idan kuma ba za a sai da shi naira 100 ba, to a duba idan an ce mudun shinkafa yana naira 2,000, misali a gidana zan ci shinkafa mudu 10 ko mudu 20 To sai a yi lissafi, sai kuɗin da za a biya mafi ƙarancin ma'aikaci kar ya kai kashi 20 cikin 100 na kuɗin da zai sayi abinci da shi ya wadace shi a wata.
a wata. To madalla, za mu zira ido mu ga ko wannan buƙata taka, Malam Pantami, za ta tabbata a Najeriya. Masu kallon mu da saurare, saboda lokaci, iya abin da za mu iya kawo kenan a cikin shirin da muka duba ko kwamitin ministoci na samar da abinci zai yi nasarar kawar da yunwa a Najeriya. Batun kenan da muka duba, kuma kun ji mu tare da bakin namu, Honorable Abdullahi Salisu Yasfawa, mai sharhi nazari kan harkokin yau da kullum, da kuma Malam Muhammad Abdulsalam Pantami. Muna godiya da lokacin ku da kasancewa tare da mu.
Alhamdulillah.
To madalla, yanzu a madadin bakin namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, nake muku fatan alkhairi.
Sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu.